Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai albarka. Yau bayani za mu yi akan app a Remitano app. Wato Remitano app wani babban coins ne wanda mun yi muku bayani a baya, har bidiyo mun yanda mutum zai buɗe mining ɗin kayansa. Yana da matuƙar kyau kuma yana da matuƙar amfani don suna masa shiri mai kyau, wanda a halin yanzu exchanger sa tana nan suna updating ɗinta, sannan blockchain ɗinsa suna nan suna masa update. Blockchain ɗinsa suna tabbatar muku da cewa za su ɗora NFT a kai. Abin da ake cewa NFT wata kasuwa ne ta manyan masu kuɗi na harkar cryptocurrency, wanda in suka ɗora kasuwan nan akan blockchain na coin ɗinka, to dole ne coin ɗin nan sai ya ɗaga, dole sa ne, dole ne sai an sai coins. So suna shirye-shirye a wannan blockchain na Renec ɗin nan. Gaskiya yana da kyau mu sanar da mutane wanda ba sa mining ɗin coins ɗin su je su fara, domin a halin yanzu hakan nan suna bayanin sa akan abin da ake cewa Chrome browser. Za ka kalli bayanansa in kana shiga Chrome browser ɗinka, za ka kalli yadda suke ɗora bayanai haka irin na news kamar na ƙasa da waye-waye haka. To insha Allah yau in ka buɗe Chrome browser ka ma za ka kalli bayani akan Renec, yadda suke bayanin yadda yake da shirye-shiryensu da waye-waye da su. Gaskiya Renec ya sha bamban da duk wani mining da kake yi a waya, domin shi a yanzu haka wai ba in ka shiga za su yi ta baka coins ɗin bane kamar sauran mining. A'a, shi hatta ma coins ɗin ma in ka shiga ma ba wai za su baka wani lambobi ya dinga irgawa bane har in ya je ɗaya ko biyu. A'a, shi da ka shiga ka yi freezing za su baka 1 bisa 10n coin ɗin. Kun gane me nake nufi? Za su baka 1 bisa 10. Idan suka baka 1 bisa 10, so sai bayan 24 hours za ka zai ka sake shiga ka taɓa musu start mining. So in ka taɓa shi za su sake baka 1 bisa 10n sa. So amma ya depends on mutanen da ka gayyata ne. Idan ka gayyaci mutane da yawa za su iya baka 1 bisa 3, 1 bisa 4, har ma wasu suna samun 0.5 a 24 hours nasa. So gaskiya coin ɗin jama'a yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau. Don shi yasa muna bidiyo a kansa, saboda kada nan gaba mutane abu ya fito a zo ana nuna moriyan abun da aka samu, wasu su ce ba a sanar da su ba. Gaskiya in baka mining na Remitano, gaskiya ka je ka fara. Abin da ake cewa Renec, Play Store ɗin kama in ka shiga za ka iya ɗauko shi. Kun gan shi, ba shi da wani wahalan downloading ko wani abu na haka cikin Play Store. Kun kalle shi, sunan shi dai yanda ka ji na kira na haka za ka rubuta. Kun gan shi, kun gan shi har ya fito alamar shi, ga shi a nan gurin. Wannan shine alamarsa. So exchanger ne, buy and sell ce. So amma halin yanzu fa coins ɗin su fa ko nawa kake da shi ba za ka same shi a kuɗi ba, don ba su kawo shi kasuwa sun fara siyar da shi ba. So wannan mining ɗin da suna bayarwa, suna bayarwa ne saboda a san shi, ka gane, saboda duniya ta san shi. Yayin da suka ɗauko shi suka kawo shi kasuwa, za a siye shi da gaske, da kuɗin gaske za a siye shi. So yayin da aka siye shi nan, kai kuma ka tara shi a kyauta tun yana kyauta, so insha Allah za ka yi dariya a wannan lokacin. Kuma har yanzu dai sai a bincike na ban ga time na date launching ɗinsa ba, amma na ina tabbatar muku da cewa wannan exchange ba ta daɗe ba za ta fara aiki, domin a yanzu hakan nan in ka shiga cikinta za ka ga tsare-tsare yadda za ka deposit da withdraw da waye-waye a cikinta. So gaskiya yana da kyau jama'a a fara. Zan ɗan shiga ɗan nuna muku yadda alamun cikinta yake, duk da cewa na san da yawa akwai wanda suke harkanta, suke mining ɗinta. So amma ga wanda bai fara ba, zan ɗan shiga nuna masa wani abu a ciki. Idan kuma so kake ka buɗe, gaskiya zan sa muku link ɗin bidiyon da na yi akan yadda mutum zai iya buɗe ta a ƙasan description na wannan bidiyon da kuke kallo. Sai ku nemi ƙasan description na shi, ku danna wannan ɗan arrow da ya kalli ƙasa, za ku ga link ɗin bidiyon yadda ake rijistan ta, sai ku je ku kalla ku rijistan naku da kanku. So kun kalli already, bari ku kalli nawa. Yanzu haka yana kan wayata, kun gan shi nan, ga shi nan. So idan taɓa zan shiga cikin sa, za ku ga yadda zai buɗe mu. So kun ga yadda fuskar abun nan shi take yayin da ka shige shi. Gaskiya yana da matuƙar amfani, don mining ne wanda ba sa cika bayar da shi da yawa, saboda shirin da suke mishi za su sa masa kuɗi. So yayin da suka sa masa kuɗi kuma, gaskiya haka in sun baku da yawa za ku karya coin ɗin. Don yanzu misali a ce an baka guda 1,000, guda 2,000, yayin da aka yi launching nashi ka kalli ya kawo kuɗi, za ka tsaya wasa ne? Za ka siyar da shi. To yayin da ka siyar kuma coins ɗin zai karye in sun baka da yawa. Irin ka irin kan an ba su da yawa zai karye, amma an ba ku shi kaɗan, to ko kun siyar ma ba zai jijjiga kasuwan coin ɗin. So wannan shine fuskar sai ka shiga abin da zai buɗe ma idan, amma fa idan ka yi rijista. Kun fahimci me nake nufi? So kun ga yanzu ni wannan shine balance nawa, kun ga ina da guda takwas. So wannan da kuka ga adadin 366, 366 da guda 177 shine mutanen da suke mining ɗin shi currently yanzu a duniya. Kun fahimta? So nan kuma ƙasan da kuka kalla miliyan 4,300 da ƙwaya 1,880. So wannan shine adadin coins ɗin da aka yi mining. Kun gane? Wanda yake hannun jama'a. Kun ga dai nawa ga guda takwas. So.
In ka yi scrolling ka jawo ƙasa, shine zaka zo ka ga inda ake mining ɗin shi. Zaka zo ƙasa, kun ga nan gurin inda kun ga "You are mining RENEC". So wannan haka currently ina mining ɗin shi yanzu. Kun ga na sauran minti 15 ma ya tsaya. So da ya tsaya zai nuna start a nan gurin. To da ya nuna start, sai ka taɓa shi, shikenan zaka ga sun zo sun baka 0.2 a nan almost ko 0.3. So gaskiya abu yana da matuƙar amfani. Na shiga Chrome browser na nema yau, sai na kalli wani update da suka yi, har ana tallansa a cikin browser na mutane. Browser dai kun san abunan ne, wata abunan ce wanda suke nuna news ɗin abubuwa masu amfani a cikin ta, kamar abin da ya shafi siyasa, harkan ball da sauran wani labari da ya faru a duniya. So wannan an saka shi shi ma a cikinta don mutane su ƙara tabbatar da cewa RENEC ba ƙaramin coins ba ne. So yanzu bari shiga Chrome browser na nuna muku ga yadda bayanan suke. So kun ga abin da ake cewa Chrome browser na. So kun ga me kuka gani a ciki? "Nigerians users can now mining RENEC token for free on Remitano." Kun gane? So yanzu suka ce 'yan Najeriya za su iya mining ɗin token ɗin Remitano a kan ai RENEC akan app na Remitano. So yanzu bari ɗan shiga ku ɗan ga bayanan da kanku saboda ku karanta kuma ku tabbatar da abin da nake faɗa. So gaskiya na da matuƙar amfani coins ɗin nan, duk wanda bai fara mining ɗinsa bai je fara. Kun kalla? So "RENEC airdrop via mining". So suka ce RENEC airdrop amma ta hanyar mining. So abin da ake cewa airdrop shine kyautan coins da ake bayarwa yayin da aka buɗe shi sabo saboda coins ɗin ya yaɗu. Kuma hali yanzu kun kalli gashi duk kafofin nan sun yi, kafofin YouTube, Twitter, Facebook, duk zaka iya following ɗin su. Gashi nan in ka shiga cikin bayanan su zaka iya following ɗin su ka je ka ƙara samun bayanai su. Amma bari in ƙara jawo ku kalla abin da bayanan suke faɗa. Shi suka ce global P2P, person to person kenan, crypto exchange is currently developing its native token. So wannan suna faɗa za su fara ma P2P a cikinsa, kamar misali ka sai dala, masu harkar dala ma za su iya a cikin ta, kun fahimta? So shi ne ma'anar P2P, ka sai dala a hannun mutum a cikin kasuwar. Sannan kuma is currently developing its native token. So a halin yanzu sun tabbatar da cewa yana developing, yana ci gaba da abunan hauhawa, yana ƙara sanuwa. So gashi nan dai bayanansa. What is RENEC? Kamar mutum yana so ya san menene shi. So sai suka ce is an abbreviation of Remitano. Shi RENEC nan da ka ji, kamar misali spelling ne na Remitano ɗin nan, shine abbreviation nashi. Network coin, sai suka ce coin ne na network. The token of the Remitano network of blockchain designed to facilitate quickly transaction at a reduced fees. Kun gane? So suka ce blockchain ne wanda yake da design na facilitate quickly transaction, wanda zai maka transaction cikin sauri, sannan kuma da rage farashin charges, fee da ake yi a sauran blockchain. Kun fahimta? Fast decentralized exchange with efficient escrow. Kun gane? In place. Sai suka ce fast decentralized exchange. So suka ce decentralized ne, wato abin da ake nufi da decentralized, yanzu idan muka ce centralizing, kun san kamar misali kuɗi da yake daga wata cibiyar gwamnati shi ake cewa centralized. So ma'ana kamar yanzu dollar, da dollar kowa ya san inda take, daga America take kuma daga gwamnatin America take. So tana ƙarƙashin wata gwamnati kenan, kamar naira kun ga yana ƙarƙashin CBN. So wannan decentralized ne, ba ta ƙarƙashin kowace gwamnati, ma'ana ba wata gwamnati za ta iko shi ne, decentralized. So kun gane? Okay. So ga ma date ɗin da nake ce muku ban sani ba, amma ga shi nan a cikin abin masu sa na launching ɗinsa. Suka ce launch of the RENEC token was announced on June 20, 30 ga watan June. Okay, 30 ga watan June 2021. So gaskiya, what is make RENEC different? Remitano is not a single blockchain, rather it is a set of blockchain. The initial network will be a simple value transfer for one, similar to Bitcoin, Litecoin, but with faster block time and more efficient functions. Ga bayani fa yana da yawa, shiga ku yi bayani ku gani bayan ku shiga ku kalli bayanai, ku kalli gidan ku tabbatar da abin da nake faɗa. Remitano yana da kyau sosai wallahi. Dan jiya da zaka yi wa mutum bayani ba zai fahimta ba, ya shiga ya gani da kansa. Sannan kuma kada lokaci ya yi mutum su ce ba a sanar da su ba. So gaskiya yana da matuƙar amfani. Kun ga wannan ba wani Facebook na je ko wani Instagram nasu na buɗe, a'a, gashi Chrome ne suke sawa. Kun ga Chrome nan suna saka duk wani important bayani kamar abin da shafi ƙwallo, kasuwanci, duk gashi nan kuna kallo. So su suka sa wannan na RENEC ɗin nasu bayanin sa. Ɗan Najeriya za ka shiga.
Second.